Sannan in an ƙulla wata mu'amala da ku ko an ƙulla wani alkawari, ka ku karya. Watan ba a san mutum ya yi gaba i baya. Abinda ka san in ka shiga ba za ka cika alkawari ba, ka shiga. Duk wanda ya zo ya ce mi wata mu'amala za a yarjejeniya, in ka san ba za ka iya ba, da ka fada cikin fushin Ubangiji, cikin saɓo, kuma ka zama mutumin da baka da kima, gwanda tun wari a ji haushinka. Iya haushin ne kawai. In kuma ya ji haushinka yau kwana ɗaya, kwana biyu, za ku shirya. In ba a yi wannan mu'amala ba, sai a yi waccan. To Allah ya ce kada mutum ya dinga tufka da warwara a cikin al'amarinsa. Wannan an ba da misali ne da wata mace ana cewa da ita Ummu Akhnas ibn Shuraik. Ɗanta ne ana cewa da shi Akhnas ibn Shuraik, amma sunanta Raifatul Hamqa, sunanta Raifa wawa ko wawuya. Saboda wane ne zai zo ya kashe kuɗinsa ya gyara ya yi zare i komai, sannan zai dinga cikurkuɗa zaren? Shi sa suka sa mata alhamqa, wawuya. To Allah maɗaukakin sarki ce kan ku zama kuma haka mana, ku zo ku yi alkawari ku karya, a ƙulla amana da ku ku ci amana, a yi yarjejeniya da ku ku yi ha'inci. Allah ya ce kan ku yi haka. Wannan an ce ana jawo hankali ne na Larabawa, sukan zo su shiga alkawari na haɗa.